To, kamar da kuka sani, suna na Sayyada Sadiya Haruna. Ina ma kowa fatan alkhairi. Na yi kwana 2 ban yi magana ba, kuma bana ma so in yi, saboda yan YouTube suna fasara ni. Ko idan na fito ina tallan products ina, ko ina gaya ma mata yadda za su yi su kula da mazajensu, sai yan YouTube su ɗauka su fasara ni just because suna so su samu viewers a biya su. Idan ka shiga YouTube, idan bidiyon Sadiya Haruna ne zaka gani, ba za ka ma kalle ni da mutunci ba. Sai dai a ce akwai wani bidiyon da ne nake cewa maza, dan Allah ku daina iskanci. To cin da bara ku daina iskancin nan ba, most especially mazan aure, dan Allah ku dinga protecting din matayenku na gida. Idan kun ce dole ne sai kun yi wannan zinan, ku dinga kokari kuna sa sex, saboda mace mai bin kowane namiji, baka san da wani namiji za ta haɗu ba. Sannan lafiya baya nuna a fuska. Ku yi protecting din mataye na gida. But ɗan YouTube suka ɗauke suka fasara ni, wai ku shiga ku kalla yadda Sadiya Haruna tana koya ma maza sa condom. Irin idan kana shiga za ka kalla kamar ga condom ɗin a hannuna, ga na rike azzakarin namiji ina sa mishi condom, which is not like that. Shi yasa my future husband ma ya hana ni, ya dakatar da ni da wayannan abubuwan. But I will never stop motivating people as far as I'm still alive. So let me just drop this very quick. Akwai wata 'yar gidana ne da na bar Kano today kenan. Sai irin ina zama da ita, kun san ni hands free ne, idan na ga abu bana shiru. Irin na ji gabanta na wari, kana zama da ita amma gabanta na wari. I was like, "Wace kaza, me ke faruwa ne? Ya na ji wani iri?" Sai ta yi shiru, ta ji kunya, bata mun magana ba. Ni kuma yau tafiya ta kama ni, sai kawai na ji ta mun magana. Ga abin da ta gaya mun a WhatsApp. Ta ce min, "Anti Sadiya, ya hanya? Dan Allah ina cikin matsala babba, ya za a yi?" Sai ni kuma na mata reply, ki mun voice record. I don't want to play the voice record saboda mutuncinta. Sai ta yi mun voice record. What she is saying a voice record din shine, I was so surprised, very very surprised. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mutanen da kuke ikirarin kanku ku masoyan Annabi? To ku zo ku ga abin da masoyin Annabi wanda aka san shi sosai ya zo yana aikata. Kana ci da addini, kana kiran kanka wai kai masoyin Annabi. Idan an je office ɗinka za a kalli abubuwa ne na signing dai, eh, kai masoyin Annabi ne, amma ka aje ɗaki a gefe, ba abin da kake sai baɗala da faskanci da cin yan mata kala kala. Let me go straight to the point. Sai ta mun voice record, kin ta ce min, "Kin san wace kaza?" Ba zan kira sunan shi ba saboda ya ci mutunci, ya ci darajar abokin shi. Abokin shi ya ce, duk da cewa yana zagin abokin shi, in fa yana zagin abokin shi inda matan shi, amma abokin kuma ya kara nema mashi alfarma, ya ce kar a kira sunan shi. Abin da yasa nake bidiyo ɗin nan, ina yi ne saboda mu kara buɗe kanmu, kuma I want to motivate you people, most especially mata. Sai ta ce mun wai wane kaza. I was shocked. In kun gan shi masoyin Annabi, in kun gan shi gashi ne yana dingashi, matan shi uku ne ko biyu. Wai gashi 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 abin da suke yi da ita yanzu haka. Yanzu haka ta rasa me yake mata daɗi, gabanta ga baki ɗaya ya riga da ya lalace, wari yake, abubuwa fari-fari suna fita a gabanta. Ita bata ma taɓa zina ba. Abin da yasa tana kula shi saboda ya ce zai bata jari ne, amma duk sanda zai kira ta yayi zina da ita, baya wuce 20,000 yake bata, 20,000 ɗin banza. Sai na kira ta na ce, "Wace kaza, tun yana baki 20,000 ɗin, me kika yanzu, me zaki ɗauka ki ce kin yi da shi?" Ta ce babu. Yanzu kuma kina cikin matsala, gaba na wari. Me za ka yi da mace gaban ta yana wari? Sai ni kuma as in her godmother, sai na ce ki kira shi. Kina kiran shi babu wani zancen maganar soyayya, saboda ke ma ai ba soyayya yake da ke ba, ya ɗauke ki a matsayin karuwa ce. Babu kira, baya kike, ba ina kwana, sai idan kana sha'awar mace zaka kira ta, "Wace kaza, ina kike? Ki zo gani nan." Tana zuwa, kai ba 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 abin da zaka yi, ka ɗauka naira banzan naira 20,000 ka bata ta tafi. Na ce ke ma yanzu kira shi, ki ce mishi akwai wani da zan haɗa ki a Kano, saboda ni yanzu bana Kano. Zan haɗa ki a Kano, zai baki magani, maganin it will be close to 15 to 17,000. Ki kira shi yanzu ki yi requesting din 20,000, banzan 20,000 da yake baki, saboda yar talaka ne, cewa ya zai bata jari, shi yasa kullum tana buɗe mishi. Tana kiran shi, buɗan bakin shi, Allah ya baki miji na gari. Sai ta ce ba amin ba, ina buƙatar naira 20,000. Sai ce ba za a bayar ba, sai ya kashe waya ya ja saki. Na ce haka ya miki? Eh. Sai na kira abokin shi, na gaggaya ma abokin shi tas abin da yake faruwa. Abokin shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin he was very shocked, a ce mutum kamar wancan, eh, matan Sabon Gari kai ne.
Kowace mace ka samu kai ne, eh, kana ikirari kanka kai masoyin Annabi. Idan ka tashi walima, eh, sorry, maulidi ne ake ce komi, kana kashe fiye da miliyan 50 yadda mutane suke faɗa fa. Sannan kana ɗauka mutane kana kai su Makka. Wai a ce kai ne an same ka da irin wannan abu, kuma kana ikirarin da kanka da cewa masoyin Annabi. Masoyin Annabi baya haka. Jama'a, ya kamata ku san wani abu: zunubin nan babu wanda baya aikatawa. Shi yasa kullum muna cikin istighfari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai bai taɓa aikata zunubi ba, amma ko kai ɗan gidan waye ne, ko kai waye ne, ba za ka ce baka taɓa aikata zunubi a duniya ba, sai dai na wani yafi wani. Amma babban mutum irin ka, I'm speechless. I don't even know what to say. Abin da yasa nake bidiyo ɗin nan shine a nuna maka wallahi duniya ta sa abin da ake ciki. Manya manyan abokana yankan da kana zuwa ka sa babbar riga ka yi mai, duk sun san wane ne kai, saboda yanzu yarinya tana wani hali ne. Kuma idan if take is not care, za su je har ofis ɗin kan ko gidan kan su same ka, su je su aje maka yarinya ka yi treating ɗinta. Mata, mata yan uwana, ina kira a zuwa a gare ku da mu ji tsoron Allah. Wannan iskancin da muke nan ba zai taimake mu ba. Mu kama sana'a ko mu samu miji mu aure. Don't go after money. Ki samu wanda zai kwantar miki da hankalinki, saboda shi duniyan nan babu komai a cikin ta. Ba mu zo da komai ba, tsirara muka zo, tsirara za mu koma. Daga mu sai halinmu. Wata macen ma sai ka same ta bata da wani sana'a sai karuwanci. Ta yi sana'a ma ba za ta yi ba. Ku kuma maza, ku ji tsoron Allah. In kun gan mace tana barikanci, idan kana son ta, ka ja ta, ka ba ta shawara. Ko a gidan giya ma akwai babba. Idan kai ba za ka iya ka aure ta ba, ka ba ta shawara ta yi aure. Allah ya gan zuciyanka. Ko ka ɗauka kuɗi mai tsoka ka bata, ka ce ki kama sana'a, ki bar wannan karuwancin, kuma zan dinga miki addu'a Allah ya baki miji na gari. Amma ba wai ka samu mace tana tsula siyanta, kai kuma ka sake ɗore ma iskancin gindi, ka biye mata, kuna ta zinace zinace, ana abin da bai kamata ba. Mata da maza, mu ji tsoron Allah. Duniyan nan ba komai bane, babu komai a cikinta. Mu ji tsoron Allah. Mata, mata, na sa akwai su sa'anni na masu 25 years old har yanzu ba su aure ba. Ni da alhamdulillah na taɓa aure tun ina 17 to 18. Ina da yarinya na tana da 6 years old, kuma har yanzu ban cire hope ba. Yau ɗin nan idan miji ya zo, idan wanda ina son shi, saboda ni ba zan aure wanda ba na son shi ba. Idan ina son ka, ba za ka yi laifi a gabana ba. To har gobe ban fasa addu'a ba, Allah ya sake bani, saboda mu ba za mu ki sunna ba, saboda mu ƴaƴan sunna ne. Wanda baya son sunna ba dan sunna bane. Maza, ku ji tsoron Allah. Kuma kai, wallahi ka ji tsoron Allah. Abokinka ya karɓe ka, ka ci darajar shi, saboda ni ka san hands free ne. Kana cewa wai kai ba dan siyasa ba, a baza sunanka, kai ba dan gidan kowa ba. Kai ne kake ji? Ai duk wani dan adam da ka gan shi yana da daraja. Kuma duk macen da za ta zo ta buɗe maka kafa ka shige ta, ta wuce wulakanci. Idan za ka iya ka wulakanta mahaifiyarka, to haka za ka iya ka wulakanta macen da ka buɗe kafanta ka yi zina da ita, zina ma ba na aure ba. Baka san darajar ya mace ba. Kuma abin da kake ma 'ya'yan wani, ka zuba ido, idan baka shiryu ba, ka ga abin da za a ma 'ya'yanka. Duk masu irin halin nan da kai, Allah ya shiryar da su da mu duka. Idan ba ku ba masu shirywa bane, Allah ya mana maganin ku. Maza, ku ji tsoron Allah. Mu kuma mata wawaye, ba mu da hankali, saboda 20,000. Idan kina sana'a, Allah ya yi blessing din sana'anki, what is fucking 20,000, eh, 50,000? Me, for me, oh, is nothing, because na san me nake samu a sana'a na. So idan kika dage, ba sana'an da ni ban yi ba. Hatta siyar da gyaɗa, masara, alale, duk na yi shi. Wanda ya san Sadiya, kai ba ma Sadiya ba, wanda ya ce maka Halima ya san ni, he know who I am. I'm a hustler, kuma har gobe ina yi. Mata, mu kama sana'a, mu kama sana'a, muna da daraja da mutunci. Kai kuma Allah ya shiryar da kai.